Sabina ya kawo maka sabon ɓangare, wanda wannan ɓangare ne na musamman wanda zai taimaka maka musamman idan kai matafi ne. Tabbas Sabina ya zo da wannan sabon ɓangare ne domin ganin cewar ya taimaka maka ka san abin da ake ciki akan hanyoyi a Najeriya baki ɗaya. Musamman idan kai matafi ne kuma kana bin hanyoyin da suka shafi Lagos zuwa Ibadan, Lagos zuwa Benin, Benin zuwa Asaba, Enugu zuwa Onitsha, Fatakwal zuwa Aba, Fatakwal zuwa Uyo, Abuja zuwa Lokoja, Abuja zuwa Kaduna da kuma Kano zuwa Kaduna, wanda cikin kwanciyar hankali za ka samu cikakken bayani kan matakan da waɗannan jerin hanyoyi suke ciki. Kana iya laluban su a kan lamburan su ta +234 2017001542 domin ganin cewar ka samu bayani kai tsaye kan yadda hanyoyin da suke tafiya. Amma kana son ka dinga samun bayani ne a shafin WhatsApp, tabbas ka duba description na wannan video, akwai link da zai kai ka shafin su na WhatsApp wanda za ka dinga samun waɗannan bayanan cikin kwanciyar hankali. In baka da data, akwai sauƙi da aka maka. Ɗauki wayarka ta hannu ka danna *347*834# domin ganin cewar ka samu bayani ta text message cikin kwanciyar hankali. Za su dinga tura maka waɗannan bayanan don ka san matakin da hanyar da kake shirin bi yake ciki a ƙasar nan. Akwai rashin tsaro, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, amma tabbas in dai har ka bi wannan tsari na Sabina, za ka samu ɗan takaitaccen sauƙi domin ganin cewar ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali.
Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana, Juma'atu babbar rana, 7 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Alhajin Allah, akwai ababe guda biyu zuwa uku da nake so mu dube su. Rodri, bayani kan makomarsa, Vinicius Junior shi ma makomarsa, da kuma Yan Diomande da yanzu muka samu tabbacin cewar ƙarshen wannan bayanin ya zo gaba ɗaya. Waɗannan ababe guda uku za mu mai da hankali 100% a kansu ko shakka babu a daidai wannan gabar. Shi yasa na so shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana ya bani ba'asi dangane da wannan bayani na Rodri, amma ya gagara. Ya gudu, ban sani ba ko tsoro ke ji, menene abin da Allah kaɗai ya sani. In jira shi kawai, bari ya shiga gida kawai, sai da ji shiru ya je bacci. Wallahi daga ya zaga ni kawai ina jiran sa. To Buhari Lawan, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya tofa albarkacin bakinsa bayan ya tabbata cewar Vinicius Junior ya sabunta kontrakinsa a cikin sansanin Real Madrid. Idan muka je wannan ɓangaren, za ka ji kalaman Buhari Lawan ƙwarai da gaske, shugaba na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaba ɗaya, a daidai lokacin da suka tabbatar da kammala ɗaukar matashin ɗan wasan gaba na RB Leipzig Yan Diomande. Duk za mu dubi waɗannan bayanan mataki bayan mataki ko shakka babu. Idan muka kutsa kai a cikin sansanin Barcelona ma, akwai taƙaitaccen bayani kan makomar ɗan wasa Julian Alvarez da kuma Ferran Torres da kuma shirye-shiryen Hansi Flick a daidai wannan gabar. Shiri na ko ta kwana in ta yi ruwa a ko'ina ne kawai rijiya. Kwarai ku da gaske, duk za mu dubi waɗannan bayanan a daidai wannan gabar a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, domin ganin cewar mun warware maka su. Akwai bayani a cikin sansanin Manchester United wanda tabbas sun gagara motsi a wannan kasuwar. Ka san mu zaman lafiya wani lokaci ba wai muna son sa ba ne, ka gane aiki yawa, duk da dai ba muna addu'a Allah ya raba mu da bala'i, ba ma son ko na minti guda. Gwanda dai zama da cewa wani lokacin ana ɗan girgiza wasu wurare, ka gane, a ɗan girgiza teburi, ba ma son rigima. Amma mu ɗan girgiza wani teburi a wani wuri, ƙwarai yau yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Za mu shiga sansanin manyan mu girgiza teburi ko shakka babu. Daga nan akwai bayanai a cikin sansanin Manchester City, bayanin da ya shafi matashin ɗan wasan tsakiyar Lille Ayyoub Bouaddi da kuma yunƙurin City a wannan kasuwan na ganin ta bunƙasa tawagar su ma dai kamar manyan haka suke. Amma na yi nazari ni kaɗai dangane da tawagar City, na gane cewar matsalar su takaitacce ne gaskiya. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Liverpool, musamman rahotanni da suke alakanta su da Ibrahim Mbaye na Liverpool da kuma ɗan wasa Bradley Barcola da Junior Liverpool na PSG da ɗan wasa Bradley Barcola duka na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Akwai Amiru da ya kira ni daga ƙasar Saudi Arabia, ya turo saƙo, ni bai gaya min ba shi ɗan Madrid ne ko shi ɗan Barcelona ne, kawai shi dai bayani kan Rodri shine abin da yake so ya sani. Na ce to kuna ta buga hankalin ku, bar mutane su yi ta hayaniyansu, ku jira ni kawai. Da gangan na ƙi nema ko da taƙaitaccen bidiyon ne don in ce wani abu. Na daga ƙwallo kawai na gaji. Na ce to dai gaskiya za a yi haƙuri, bari mu ga dai zuwa safiya inda rayuwar mu za ta kasance tukuna, sai mu ga abin da za mu yi. Amma za ka samu cikakken bayani kan Rodri a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani.
Mun yi ta bayani kan Rodri, shi yasa shi ma Amiru ya kira waya, kuma muna godiya da saƙonsa 100% ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Mutanen ƙasar Saudi Arabia, mun yi bayani dangane da Rodri makon da ya gabata, mun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga tattauna domin ganin cewar ta ƙulle yarjejeniyar mallakar Rodri a wannan kasuwar ko shakka babu. Sai aka maƙale da aka zo wuri. Dan in ka lura kwana biyu abin yayi shiru hakan nan. Ina ganin Umar Mu'az a shafin TikTok shi ma yana tambaya yaya bayanin Rodri. Na muku shiru gaba ɗaya da gangan ne wannan shirin. Wani lokaci sai ka ɗan yi shiru ne ka ɓata, dan ka san sai da hutu fa, ina gaya ma gaskiya. To da aka yi wannan bayani dangane da Rodri, Madrid ta shiga tattauna, an yi bayanin cewar Barcelona dama lissafin ta shine sai idan ya zama na cewar Rodri ya gagara sauya sheƙa zuwa Real Madrid kafin su yunkura domin ganin cewar sun mallake shi. In baka manta ba na yi wannan bayanin. Ƙwarai kuwa, sun kawo bayanin cewar sun dubi abin da ya shafi maganin kuɗin da za su kashe wajen mallakarsa, shekarunsa, kuɗaɗen albashi da za su biya shi, da kuma lissafin da ya shafi ƙofofi da zai tare wa matasan 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar domin ganin cewar sun samu ci gaban da ake buƙata. Cikin dare ɗaya, ko in ce cikin rana ɗaya, cikin wuni ɗaya, sai ga bayanai gaba ɗaya sun sauya. Kaga wannan maƙale wanda nake maka an yi shine abin da ya faru. Real Madrid ta gagara motsi domin ganin cewar ta kammala wannan yarjejeniya. Duk da an ka bayanin cewar City abin da take dako shine tana dakon wasu ƙungiyoyi su shiga cikin wannan lissafi gaba ɗaya, shi yasa ta ɗan jinkirta abin. Amma a ƙoƙarin jinkirinta, Madrid sai zama da cewar gaba ɗaya sun maƙale, sun gagara gaba kuma sun gagara baya, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kuma sun ma shiru. Shi kuma Rodri sai aka zo matakin da bayanai suka tabbatar da cewar yana ganin kamar ana ɓata lokaci da yawa. Kuma a daidai lokacin da Madrid take ɗaukar lokaci ba tare da ta kammala wannan yarjejeniyar ba, akwai mutane daga sansanin Barcelona, 'yan wasan Barcelona 'yan asalin ƙasar Sifaniya, wanda suka kasance tare da Rodri a sansanin ƙasar Sifaniya, suka lashe gasar cin kofin duniya tare da shi, suna tattauna da shi, suna gwada masa muhimmancinsa, suna gwada masa irin gudumawar da zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ya dangana cikin sansanin wannan ƙungiya. Suna ta wannan ƙoƙarin na ganin sun shawo kan al'amura, sun gwada masa cewar Barcelona ita ce ƙungiyar da tafi dacewa da wannan ɗan wasa. Ai ko sai gamsu, na ga maka. Ƙwarai kuwa, ai ko sai gamsu. Ya gamsu 100% cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar da ta dace da shi ko shakka babu. Kuma wannan tsaikon da aka samu duk ya buɗe wannan ƙofa. Wannan ɗan maƙale wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi a yarjejeniya duk shi ya buɗe wannan ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ko yanzu da ake ƙoƙarin kammala wannan yarjejeniya, tunda shi ɗan wasa Rodri ya yanke hukunci kawai ya ba da dama wa Barcelona ta shiga tattauna da shi, ya gana da mai horaswa Hansi Flick, ya gamsar da shi da Deco cewar abin da ake shirin yi a Barcelona shine abin da ya fi dacewa da shi. Ya ce to shikenan, ku gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, in kun kulle yarjejeniya magana ya riga da ya ƙare, zan karɓi tayin ku hannu bibbiyu, zan kuma dangana sansanin ƙungiyar ku in taka leda. Yadda suka kenan, ba wani ɓata lokaci ko da minti guda. Rodri ya amince da abin da suka kawo masa, ya karɓi wannan tayi, aka wuce wajen kawai. Abin da yake nan. To duk wannan bayanan ina ga maka an yi su ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita karan kanta Rodri ma ya gaya mata cewa ya yanke hukuncin danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba abin da suka yi masa sai fatan alheri. Suka ce masa shikenan, magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske. Kuma duk da wannan bayanin da ake ta yi, rahotanni sun ƙara jaddada cewar Barcelona ainihin lissafinta a wannan kasuwar shine me? Shine ta cefano sabon lamba 9 wajen ganin cewar ta bunƙasa tawagarta sosai ma kuwa. Amma kuma wa irin 'yan wasa irin su Rodri, samun damar ɗaukar su, kana iya ajiye ainihin abin da yake gabanka mafi mahimmanci ka mai da hankali wajen mallakar wannan ɗan wasa. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewar Barcelona ma ba tare da ɓata lokaci ba ta ƙulle yarjejeniyar albashi da kuma kontragi da ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dan ana zance zai karɓi albashin euro miliyan 30 ne duk shekara a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mutane suna tambaya, to idan suka saye shi ma ya za su yi da shi? Ta ya za a yi masa rajista? Ai kuɗinsa suna da yawa, kaza da kaza da kaza. Kai kaga wannan dawowa filin wasa na Camp Nou ɗin ba ƙaramin taimakon Barcelona ba. Ƙwarai kuwa, ba ƙaramin taimakon sai ba, ina ga maka. Saboda waɗannan kuɗaɗen shigan da ake samu sun buɗe ƙofofi da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Robert Lewandowski ya zo ya tafi, shi ma ya buɗe ƙofa gagaruma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ganin cewa duk ta yi irin wannan cefana.
Kuma gashi ta samu damar ta tana aiki da shi a matakin da ya dace, tana ce mana 'yan ƙwallon da take buƙata ƙwarai da gaske. Muna magana da shugaban magoya bayan Barcelona bana da rana lokacin da bayanan suka fara fitowa, yake cewa lamba tara nan shine damuwansu. Na ce masa to tsaya ka ji abin da baka sani ba in tuna maka. In baka manta ba, a gasar cin kofin duniya ƙasar Sifaniya ƙwallo nawa suke sha gaba ɗaya? Akwai wasan da suka sha wani bol biyar ko shida ne ma? To akwai wani wasan da Spain suka sha bol biyar ne ko shida a wasannin da suka buga a gasar cin kofin duniya. Ina ga babban nasarar da suka samu shine warware aikin da suka yi wa ina ga ƙasar Iraq ne ko Iran ne a wasan zagaye na 32, shi ma 3-0 ne. Ba ƙwallo da yawa suke sha ba, amma kuma ba a cin su. To Rodri shine wannan matsiyacin da yake shirya harka gaba ɗaya, sai kaga cewar ka ma rasa ya akai abokan karawan suka gagari maka kubai. Yanzu a misali Barcelona kakan wasa biyu da suka wuce, akwai lokutan da zaka iya gani ka ce nan da mun samu ƙwarewa da gogewa wani wanda zai riƙe mana ƙwallo da asirin mu a rufe za mu kammala wasan nan a wuce wajen. Amma sai dai duk yara aka tara. Ƙwarai kuwa haka zaka yi wannan bayani. Amma yanzu da Rodri a cikin togarka kana iya cin ƙwallo ɗaya ku ɓoye ƙwallon. A ce ku je ku nemi ƙwallon a cikin lungu da saƙon da aka yi ta, ba ku ma san a wani lungu da saƙo ƙwallon take ba tukuna. Sai kun shiga kun neme ta kun samo ta kafin ku ƙoƙarin karɓan ta. To minti nawa za ku kuna neman ƙwallon? Minti nawa za ku same ta? Minti nawa za ku yi domin ganin cewar kun yi ƙoƙarin riƙe ƙwallon, kun haɗa wasu damarmaki wajen ganin cewar kun zara ƙwallo a ragar Barcelona? To ko ba a sayi lamba tara ba, ga kafi lamba tara yanzu. Rodri ba kafi lamba tara kenan. Irin su ake buƙata a cikin toga in har ana da yaƙinin lashe kofunan da aka daɗe ba a lashe su ba. Saboda su ne za su baka wannan fasali, za su gyara ainihin da togar ƙungiyar ka take da shi. Kuma duk bayanan sun tabbatar da cewar shi Rodri ya gamsu shi da kansa cewar abin da yake Barcelona zai fi taimaka masa akan abin da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen ganin cewar ya taka leda a matakin da ya saba takawa. Kuma maganar gaskiya, salon Barcelona salo ne na Pep Guardiola dama. Rodri ya riga buga ta a sansanin Manchester City. To zuwansa Barcelona ba zai zo a matsayin wani sabon abu ba ne, a'a. Zai zo a matsayin abin da ya saba bugawa ne, zai zo ya ci gaba da ƙoƙarin buga shi. Kuma kaka a sansanin Real Madrid, maganar gaskiya, irin abin da suke buga a shekarun baya-bayan nan, idan ya je ƙungiyar yana da gagarumin aiki a gabansa da sai ya dage. Dan akwai abin da yasa ake zagin Aurelien Tchouameni kullum na cewar yana nuna gazawa a wasu ayyukan. Akwai ɗan matsaloli a fasali na ƙungiyar da ainihi na ƙungiyar da kuma lissafin da ya shafi tsakiyar filin ƙungiyar. Saboda a koda yaushe ana barin Aurelien Tchouameni ne da gagarumar ƙofa a gabansa na aiki da zai wajen ganin cewar ya cike waɗannan ƙofofin da aka tafi aka bar masa. To shi ma Rodri idan da je Real Madrid shi za a bari da wannan aikin, amma a Barcelona komansa a lissafe ke, kawai zai shiga ne kamar inda ake jiransa ne je shiga, kamar ka ɗauki menene za a ce, kamar agwagwa ne kawai ta shiga ruwa. Ka sani za ta tafi cikin kwanciyar hankali. To irin abin da Rodri zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan idan har suka kammala wannan yarjejeniya suka ɗauke shi. Yarjejeniya ta nisa, abin da ya rage kawai shine mu ji an ce Barcelona ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wajen mallakar wannan ɗan wasa wanda tabbas ya lashe gasar cin kofin, ko ya lashe kyautar Ballon d'Or a 'yan shekarun da suka gabata lokacin da ƙungiyarsa ta Manchester City ta taka rawar gani da kuma ƙasar Spaniya lokacin da suka lashe gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewar kalaman da ɗan wasa Ferran Torres yake bayarwa a wannan kasuwa kalamai ne waɗanda suke gwada musu cewar tafiya nake so in yi, ta yadda suke ganin abin kenan. Kawai yana gaya musu ne so yake tafi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya dangana wata ƙungiya. To an bayyana cewar Barcelona ta fahimci saƙon daidai da matakin da shi Ferran Torres yake buƙatar ta fahimta. Yanzu abin da ake dako shine kawai Ferran Torres ya kawo tayi daga duk ƙungiyar da take son sayan sa, kuma ƙungiyar ta Barcelona a shirye take ta ci bana da shi kamar yadda rahotannin suka bayyana. Amma sun ce ba za su sayar da arha ba. Wallahi sun ce yanzu da ya zara ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya to darajarsa ta tashi. Don haka ba maganar sayarwa a arha. Mai kuɗi ya kawo kuɗaɗe masu kauri ya mallaki ɗan wasa Ferran Torres kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a daidai lokacin da ake ta wannan bayanin, sai ga bayanai kuma kan makomar ɗan wasa Julian Alvarez shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. An bayyana cewar a wannan karan jami'in ɗan wasa wato Julian Alvarez zai dangana sansanin atisayen Atletico Madrid a ranar Litinin mai zuwa. Wannan dangana zai tattauna ne da ƙungiyar. Kuma akwai wani gana na musamman da aka shirya a wannan rana. Saboda Alvarez kai tsaye ranar zai gaya musu.
Ko ƙwarai ku da gaske, musamman mai horaswa Diego Simeone zai gaya masa, ba na son zama a ƙungiyar ka, ba na son zama a ƙungiyar ku, tafiya nake so in yi, ku tattauna da Barcelona ku ci da ni, babu wani lissafi na yanzu haka a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Atletico Madrid. Abin da rahotanni suka ce zai faɗa kenan. To daga zaran ya faɗi wannan, ana ganin hakan zai fusata Simeone, ya ce masa ku rabu da shi ya tafi, ya je ya kashe kansa, shikenan. Abin da ake ƙoƙarin lissafa kenan yanzu haka a cikin sansanin Barcelona kan wannan bayani na ɗan wasa Julian Alvarez. Duk dai haka bayanin yake, nace idan mu akan ku, muna nan muna jira mu ga yadda al'amarin zai kasance daga yanzu zuwa ranar Litinin mai zuwa. Dan dai ana ganin cewar tabbas yanzu kwanaki ne masu mahimmanci ga yunkurin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na mallakar wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Argentina wanda ya lashe gasar cin kofin duniya tare da ƙungiyar na shekara ta 2022. To duk dai ana ta wannan bayani, shi Flick ba ma ruwansa. Lissafin Flick shine yana lissafi ne yanzu dangane da waye ne zai buga masa wannan taran ƙaryan. Idan har ya zama na cewar bai samu ɗan wasa Julian Alvarez ba, Ferran Torres kuma ya zo bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Lissafin sa kenan a halin yanzu. In har lissafin bai tafi a matakin da ake so tafi ba, shi kenan, magana ya riga da ya ƙare kawai, ina ga maka. Zance ya riga da ya ƙare, don haka shi yasa yake mai da hankali wajen ganin cewar wane ne zai buga masa wannan gurbi na taran ƙarya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da shi Flick yana buƙatar lamba tara sa ya kasance masanin raga mai zira ƙwallo, ya kasance yana wannan pressing ɗin a turanci, ya kasance ɗan wasa ne da yake shiga lungu da saƙo yana ba da dama wa abokan wasansa suna haɗa masa damarmakin da zai dinga zira ƙwallaye kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba wai lamba tara irin na zamanin da ɗin ne yake so ba. Zamanin yanzu yake so mayu wanda suka iya murza zunzurutun leda. Sosai ma kuwa, shi ne abin da mai horaswa Hansi Flick yake buƙata a daidai wannan gabar. To shi yasa yake nazari Anthony Gordon, Raphinha, ɗan wasa Karim Adeyemi da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, duk yana nazari akan wane ne ya fi dacewa. Har da Fermin Lopez shi ma, Dani Olmo, duka suna cikin wannan lissafi ƙwarai da gaske. Yace to bari mu gani dai yadda al'amarin zai kasance. Ka san fa yanzu idan Rodri ya je Barcelona, Rodri, Pedri, Dani Olmo, tawagar 'yan wasan ƙasar Sipaniya wanda ana iya cewa suka ɗauki ƙungiyar suka kai ta gaci a fafutukar neman lashe gasar cin kofin duniya. Sun samu tsakiyar ƙasar Sipaniya. To yanzu fa idan har tsakiyar nan ya kasance ta haɗu, shi ma De La Fuente bayan da iya kawai zai ce musu ku je ku ci gaba da abin da kuke, ya sama kansu. To ba sai ya wani bayani ba, zai ce musu kawai ku je ne ku ci gaba da abin da kuke, ba ma wani zancen buga hankali ko da minti guda. Kai, akwai sauran rikici a wannan kasuwar. Barcelona ba wai ta gama cefane ba ne, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tunda ka ji bayani kan Rodri, ka ji bayani kan lissafin Barcelona a wannan kasuwar. Bari mu shiga sansanin Real Madrid a daidai wannan lokaci, ko shakka babu mu ji a ina ne zance kwana. Za mu fara da kalaman shugaban ƙungiyar ta Real Madrid, Buhari Lawan, mu ji shin menene ba'asinsa bayan Vinicius Junior ya sabunta kwantiraginsa a Real Madrid.
Mai magana Muhammad Buhari Lawan, shugaban magoya bayan Real Madrid na shafin Kurra. A gaskiya sabunta kwantarakin Vinicius Junior abu ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kasancewar duniya ta yarda da ƙwarewar Vinicius Junior. Duk wata babban ƙungiya a duniya irin Real Madrid tana buƙatar ɗan wasa irin Vinicius Junior. Sabunta kwantarakin da ya yi abu ne mai kyau, kuma muna yabawa ƙungiyar da sabunta kwantarakin shi, duk da akwai wasu abubuwa cikin kan Vinicius Junior da yake wanda ba ma jin daɗi, amma wannan sabunta kwantarakin nashi muna fatan ɗan wasa Vinicius Junior zai kwantar da kai ya ma Kylian Mbappe biyayya domin su haɗa kai su yi ƙwallo tare su kai ƙungiyar ƙwallon kafa tudun mun tsira, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tudun mun tsira, su taka mata da inda ya dace. In kuma ba ka za mu tattara Vinicius Junior ko matsayin shi mu mai da shi Brazil ya je ci gaba da shirmen shi a can. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji fatan Buhari Lawan, ina fatan ɗan wasa Vinicius Junior zai mai da hankali yi biyayya wa ainihin shugaban ƙungiyar a filin wasa, ɗan wasa Kylian Mbappe, domin ganin cewar Real Madrid ta kai ga nasara. To waɗannan kalaman duk sun biyo bayan tabbaci da aka samu. Real Madrid ta tabbatar da cewar Vinicius Junior ya sabunta kwantiraginsa zuwa shekara ta 2032 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Vini ya ce shekara 8 a birnin Madrid sun yi kaɗan. Yana buƙatar ƙarin shida a halin yanzu domin ya ci gaba da taka rawa wannan ƙungiya. A shekaru 8 da Vini ya shafe a Real Madrid, ya buga wasanni 375, ya zara ƙwallaye 128 wa ƙungiyar, kuma ya lashe gasanni daban-daban har guda 14 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai gasar cin kofin zakaru guda biyu, an ƙara bayanin ɗanɗano ƙwarai ku da gaske, abin ya yi kyau.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ajiye ɗaya daga cikin 'yan wasanta masu muhimmanci a wannan kasuwan, wanda tun dama an bayyana cewar lissafinsa duka ta ta'allaka ne akan yadda za a iya zauna a Real Madrid, ba wai ya bar ƙungiyar ba. Yanzu dai ya zauna zama daram dam dam mai gidanmu ƙwarai ku da gaske. Kylian Mbappe tabbas za su ci gaba da murza leda tare da ɗan wasa Vinicius Junior a wannan wato kaka da ake shirin tunkara. Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, an bayyana cewa ya kasance mutum mai matuƙar muhimmanci a wannan ƙoƙarin da Madrid ta yi na ganin ta sabunta kwantiragin Vinicius Junior, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan ko a lokacin da Vini yake fuskantar ƙalubale tsakaninsa da Xabi Alonso, shugaba ya tashi ya tsaya ya ce tabbas ya yi imani da Vinicius Junior, ya gaya masa, ya ce ya yarda da shi, kuma makomarsa tana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa ai yake shi so yake yi ɗan wasa Vinicius Junior ya kalle shi ya ce masa so yake bar ƙungiyar ta Real Madrid. Ya san ba zai yi ba, saboda shi Vini ya san abin da Florentino Perez ɗin yake masa a cikin sansanin ƙungiyar ne. Shi yasa duk yake ta wannan bayanin yana cewa yana so ya kalle shi. Ai kaga yanzu da aka zo aka ido huɗu, me ya faru? Sabon kontragi ya tabbata, kuma an bayyana cewar albashin nasa ma kusan euro miliyan 25 ne yanzu sabon da aka bashi, bai ma kai 30 ɗin ba. Kuma kuɗaɗen garaɓasan ba wani yawan gaske suke da shi ba, duk da ba a bayyana nawa wani ainihin zunzurutun kuɗin da Real Madrid za ta biya shi na garaɓasan ba. Sun ɓoye bayanan ne ba, dabara suka wallahi. Sun ɓoye bayanan ne in ga maka, ba su bari kowa ya san ainihin lambobin da Vinicius Junior ya rattaba hannu a kai ba halin yanzu. Ba wanda ya sani. Sun kare kansu ne da wayo. Saboda me? Sun san rikicin da yake gabansu da 'yan ƙwallo taurari guda biyu yanzu haka da suke tawagar Real Madrid. Bayanan ba su fito ba. Kawai ce maka aka Vini ya sabunta kwantiragi, wasu suna ai ƙarin da aka samu zuwa euro miliyan 24 ne, wasu suna da 25. Amma ba wanda isa ya ƙayyade maka ga ainihin lissafin kuɗin yadda ya kasance, kuma ga kuɗin garaɓasan, ga kasafin da aka ba wa Vinicius Junior na wannan image rights ɗin nasa a turanci. Ba wanda ya sani, shi kaɗai ya san abin da ya Real Madrid ne kaɗai ta san me, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta fito ta tabbatar da cewar Vini ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma zai ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar. Sosai ma kuwa, ce kun yi dabara. A'a, kun yi dabara. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewar Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan Real Madrid, ya yi imanin cewar shi zai yi abin da Xabi Alonso ya gagara yi a cikin sansanin Real Madrid. Zai fito da iyakar iyawan Vinicius Junior da Kylian Mbappe duka a lokaci guda, kuma za su taka leda tare, kuma za su kawo nasarori wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ce Allah ya biya boka, ya daki ƙasa ne ina ga ta nuna masa ƙarya. Ina gaya ma, ya daki ƙasa ta nuna mar ƙarya kawai, ta gwada masa zai yiwu. Eh, ya ce to shikenan za ta yi. Ba wani ɓata lokaci, ba wani ɓata lokaci. Boka kake ji dan bala'i da Allah ya biya boka. Ina gaya ma, ya daki ƙasa kawai ta nuna mar ƙarya ce kawai za ta yi aiki. Za ta yi aiki. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tun da yanzu gashi Vini zai ci gaba da zama a sansanin Real Madrid na akalla shekaru 6 masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da duk ake ta wannan bayani dangane da Vinicius Junior, sai ga Real Madrid ba tare da ɓata lokaci ba ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Ya ce Hala Madrid kawai, Hala Madrid alhajin Allah shine kawai. Suna bala'i yadda suka ga dama kuma yadda suke so. Real Madrid ta tabbatar da cewar Yan Diomande ɗan wasa ne wanda ya rantaba hannu akan kwantiragin shekaru 7 zuwa shekara ta 2033. Ya zama ɗan wasa mafi tsada a tarihin Real Madrid saboda sun cefano shi ne akan kuɗi euro miliyan 140. Shekararsa 19 fa, euro miliyan 140. Sosai ma kuwa, kuma ya zama ɗan wasa na farko daga ƙasar Cote d'Ivoire da ya dangana sansanin Real Madrid yake shirin taka masa leda. Yace gaskiya ne. A'a, gaskiya ne mana kai kuwa, kuɗi sun yi magana a nan wurin ina gama. Kuɗi sun yi magana ƙwarai da gaske. Shi yasa Diomande ya kammala sauya sheƙa zuwa Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jami'in ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya tabbatar da cewar abin da ya kasance kamar shine abu na ƙarshe da ya tabbatar da cewar Diomande zai dangana Real Madrid shine tattaunawarsa da Jose Mourinho. Jami'in ya ce a tattaunawar da suke fa, Mourinho yana magana ne da yaren ƙasar Faransa, Faransanci ke cikin kwanciyar hankali kuma Faransanci mai kyau, wanda wannan shine abin da ya ƙara wa yaron ƙwarin gwiwa da cewar kai inda zan je fa zan samu kwanciyar hankali. Yaren da nake yi mutumin nan ya iya wannan yaren, kuma za mu yi aiki tare da shi ta hanya mai sauƙi tunda zan iya gane abin da yake faɗa cikin kwanciyar hankali.
Jami'in ya bayyana cewa tattauna da Jose Mourinho ta kasance abu mai mahimmanci da ta tabbatar da cewa Yan Diomande ya gamsu 100% da wannan sau shiga dai zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ƙwarai da gaske, ya ce gaskiya ne. Ka san fa amfanin ka samu ƙwararren mai horaswa fa kenan. Kai ka san wallahi Mourinho in dai za a zauna a yi magana ne akan teburi dai, maganar fatan baki, sai ya kori kowa, zai gamsar da kowa an gaya maka cewa ba kamar sa. Magana da baki ba, ka rabu da Mourinho kawai, bakinsa yana da hatsari in ga maka. To gogewan kenan ka kwana biyu a harkar shekaran a dama Mourinho shi da kansa yake cewa kansa special one kuma ta zauna. Haka ake gaya masa kuma shi na musamman ne cikin kwanciyar hankali ba. Boka kenan ina gama haba malam. Yan Diomande, sabon ɗan wasan Real Madrid, ya bayyana cewa danganawansa Real Madrid danganawa ne wanda ya tabbatar da cewa mafarkinsa ya zamto gaskiya. Ana sa ran cewa a wannan rana ta wato Juma'a Yan Diomande zai kama atisaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba tare da ɓata lokaci ba. Ka san shi Diomande nan ko abin da zai ka sansanin Real Madrid ababe ne da dama wanda Madrid ta daɗe tana neman su. Kaga wannan ɓangaren hannun dama an kwana biyu ana ta bayani a kansa, yana ɗaya daga cikin rashin daidaito da Madrid suka yi ta fama da shi a shekarun baya. An saka Rodrigo ya buga wurin, ba wai yana buga wurin saboda wurinsa ba ne, kawai na buga don ya cika ka'idar da mai horaswa ya bashi ne. Jude Bellingham akwai wani lokaci da ya buga, Arda Güler shi ma ya buga. Ƙwarai kuwa, Franco Mastantuono kan ma siyo shi aka yi na musamman, ya zo ya shirmansa aka kore shi, yanzu ya dangana Fiorentina. Federico Valverde kakan wasan da ta gabata ya buga wannan gurbin, ya sha wasu ƙwallaye, ya sha City uku, ya sha Atletico Madrid ƙwallaye biyu idan ba kuskure nake ba. To amma yanzu an samo wanda ainihin gurbinsa da yake son bugawa wannan gurbin ne, duk da ba wai gurbin ba ne kai tsaye, shi yana buga hagu yana buga da dama duka. Yaro shege ne, ka san me shi a cikin kwanciyar hankali yake yanke mutane, baya ma zufa, daga baccin ya tashi kawai zai yi yanke ku ya wuce cikin kwanciyar hankali. Kuma ka san me hatsarinsa shine yana amfani da duka kafafuwansa guda biyu, zai sha ku da hagu, zai sha ku da dama. Na kakan da ta gabata ma a gasar cin kofin Liga ya buga mintuna 675 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a ɓangaren hannun hagu, duk da ɓangaren hannun dama ya fi bugawa a cikin wannan tawaga. Na ga ta ya kai hare-haren zira ƙwallo daban-daban. Yaron yana iya kasancewa ɗan ƙwallo wanda zai kawo bambancin Real Madrid a shekaru da dama masu zuwa, musamman idan har suka taimake shi ya samu mintunan da zai inganta kansa a filin wasa. Magana ya riga da ya kare. Jose Mourinho makaniki ne, yana iya gyara shi cikin dare ɗaya, ba wani zancen buga hankali, babu zancen ɓata lokaci ko shakka ba. Kai akwai bayanai sansanin Man United da Manchester City da kuma bayanai a Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Mu je ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙungiya ce wacce ka sani a kwanakin baya bayan nan dai banda ƙorafi ba abin da wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar suke, wasu kuma suna goyon bayan abin da ƙungiyar take. Shine abin da yake bani mamaki. Wani zai ce ma kar a kar kuɗin kawai a ajiye su, wataƙila mu za a raba wani lokaci idan ya zo, ya kamata su ciro kuɗin nan dai da ake tara a zo a raba mana su, wataƙila mu ɗan samu sauƙi. Ka gane Najeriya, za ka zo Najeriya aka ce a zo a raba kuɗi kawai, ɗan manyu suna raba kuɗi, kaga duk za mu saka rigunan su mu je, riguna ko muna da su ai, sai mu saka riguna kawai mu fita mu je mu ma a raba kuɗin da mu a yi shagali da mu. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a shekarun baya idan Manchester United ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru, kai tsaye kowane ɗan wasa a cikin asusunsa zai samu ƙarin albashi kashi 25. Kamar yadda ka sani, idan suka rasa tikitin kuma za a zabtare kashi 25 na albashin kowane ɗan wasa, wanda zai kasance kamar wani hukunci ne na rasa tikitin da suka yi, saboda sun sani kuɗaɗen shigansu ba zai zo kamar yadda ya saba zuwa ba. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa United ɗin ta kawo wani sabon tsari ne. Tsari ne wanda ya kasance idan har baka buga kashi 60 na wasannin ƙungiyar ba a kakan wasan da aka samu wannan tikiti, to babu abin da zai sa a sabuwar kakan wasa idan an zo ka samu wannan ƙarin albashi kashi 70 da kashi 25 ɗin ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu haka Mason Mount bai samu wannan roman dimokuraɗiyyan ba. Haka zalika Joshua Zirkzee shi ma babu shi a cikin wannan roman dimokuraɗiyyan kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda duk cikinsu ba wanda ya buga kashi 60 na wasannin Manchester United ɗin a kakan wasan da ta gabata. Kaji inda zance kwana yanzu. To shi yasa nake kuɗaɗen nan ni da ake ta tarawa wataƙila ya kamata a zo Najeriya a raba mana su, kaga ne ai. Wallahi a ce ga wani kuɗaɗe da manyu suka kawo na rage raɗaɗi a raba wa mutane a Najeriya, kaga ai shikenan, su buɗe portal kawai don mu cika sai a raba mana kuɗin. Wallahi to me ake tara kuɗin ai da shi saboda Allah? A cire kuɗi a sayi ƴan ball an ce a'a.
'Yan ƙwallon ma yanzu da ake da su a basu kuɗin su ma an ce zabtarewa zabtarewa ke. To ina za ka kuɗin tsakani da Allah, me za a yi da kuɗin haka? To yanzu dai abin yana bani mamaki saboda a shekarun da suka gabata wanda ya zama na cewa United tun da Ineos suka karɓi ƙungiyar a hannun Glazers, idan sun karɓi ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa kamar yadda ka sani, sun ba da dama wa ɗan wasu kunci, sun ba da dama wa ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ta ƙoƙarin ɗauka daga Newcastle United, Dan Ashworth, shekara 2 suna bin sa. Bayan wata nawa da suka ɗauke shi, 4 suka sallame shi. Erik ten Hag aka ba shi dama bayan an gama nazari akan makomarsa, aka kashe mar kuɗaɗe fam miliyan kusan 300. Bayan wata 3 aka kore shi. Ruben Amorim sun sani ba irin salon da tawagar 'yan wasansa suka saba bugawa ba, suka ɗauko shi zo buga wannan salon. Bayan shekara 1 shi ma aka sallame shi a cikin sansanin ƙungiyar. Suka ba da aikin wa mai horaswa Michael Carrick. Carrick yanzu an bayyana cewar tabbas United ɗin bayan bashi aikin za ta yi duba na tsanaki a kasuwar masu horaswa ta kame horaswan da ya dace. A ƙarshe ta ce ta yanke hukuncin cewar Carrick shine mutumin da ya dace. To yanzu an gagara goyon bayan Carrick ma a kasuwa. Magana ta gaskiya, an gagara goyon bayan mai horaswa Michael Carrick ma wajen ganin cewar an masa cefanen da yake buƙata ta hanyar da ya dace domin a bunƙasa mar tawaga. Shi ne bayanin da nake kullum faɗi. Yanzu idan kaka ta kama, kar ka zo kana cewa dama na gaya ma abu kaza zai faru. A'a, ni ma in na soki Carrick wallahi ba masa adalci ba, maganar gaskiya. Billahi lazi, saboda wasannin da za a buga da yawa kuma akwai gajiya, kana buƙatar nagarta don ka tsira da mutuncinka. Ka gane lissafin ai. Ƙungiyar da ta samu kuɗaɗen shiga sama da fam miliyan 600 kenan fa. Ƙungiyar da ta sallami Carlos Casemiro, ƙungiyar da ta samu kuɗaɗe daga cefanar da Mason Mount, tafiyar Mason Greenwood ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce, rage albashin Andre Onana a cikin lissafin, duk yana cikin lissafin Manchester United yanzu haka. Ka gane lissafin ai. Kuɗaɗe sun shigo, an samu kuɗaɗen shiga daga sabon kamfanin da ya zo yake ɗaukar nauyin rigunan atisayen su. A ce ba kuɗin za ce muna wannan ƙungiyar saboda Allah. A baya sun ce suna da aniyar kashe kuɗi su sayi Mateus Fernandes, su sayi Elliot Anderson, suna da aniyar kashe kuɗi su sayi ɗan wasan da suke mafarkin saya Aurelien Tchouameni, amma bayan haka ba za su sayi kowa ba kawai. Ce gaskiya ne. Carrick dai kawai yana cikin rikici, wallahi maganin gaskiya yana cikin rikici tunda an gagara kuɗi ba kuma haka sun ƙara kuɗaɗe na tikiti a cikin sansanin Man U. Mutanen nan dai kawai na gaya maka sun zo ne suna shi yasa nace maka kuɗin nan a hiddo su kawai a raba mana mu 'yan Najeriya. Akwai talauci a Najeriya fa. Maganar gaskiya, su fito da kuɗin su ba mu kawai a wuce wajen. Ina gama. Ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗin yanzu an bayyana cewa ta amince Lewis Hall ba zai samu ba. An ce to ɗan wasan da take mai da hankali a kai shine wato Myles Lewis-Skelly na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Shi Skelly an ce farashin sa ma idan ga manyan sun gudu. A baya dai da baya buga wasanni kana iya ɗaukar sa, amma yanzu da ya buga wasanni a ƙarshen kakan da ta gabata, an bayyana cewa ko da wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za ta sayar da shi ba. Shi ma ɗan wasa Manu Kone an bayyana cewa Jason Wilcox baya wato a cikin lissafinsa, gaskiya bai amince United ta sayi ɗan wasa menene sunansa ba, Manu Kone. Kazalika Christopher Vivell kuma shine mutumin da ya kawo sunan ɗan wasa Manu Kone a cikin lissafin Man U. Shi kuma Carrick ya fi son ɗan wasan da yake da ƙwarewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko kuma ɗan ƙwallo irin Aurelien Tchouameni, amma bai son Manu Kone. Yace ƙone ka ƙone kanka, Allah ka ƙone kurmus a cikin lissafin Man U. Rabu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United inda mun taɓa Arsenal. Myles Lewis-Skelly, bayanai sun tabbatar da cewar Arsenal ɗin a wannan rana ta Juma'a ake sa ran cewar za su tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa wato menene sunansa, ɗan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ɗan wasan ana sa ran cewar zai saka riga mai lamba 39 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Je Manchester City da Liverpool kammala bayanan ma wannan rana kai. Manchester City yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana ci gaba da riƙe wuta ne a ƙoƙarinta da ganin ta cefano Ayyoub Bouaddi. Ko da ta cefano da Rodri ko bata cefano da Rodri ba, za ta yi ƙoƙari na ganin ta kammala cefano Ayyoub Bouaddi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Sosai ma kuwa nace wannan Bouaddi shekara nawa za a yi ne kafin a saye shi? Tsakani da Allah, tun ana maganar ficewar ƙasar Morocco a gasar cin kofin duniya ba. An kusa wata guda yanzu ina gaya ma. An kusa wata guda City suna bayanin za su ɗauki Ayyoub Bouaddi, suna magana ce wannan jinkirin da mai ba haka muka san City ba. Ba haka muka san City ba. Ko dai sun raina Enzo Maresca ne shi yasa ake ta wannan jan ƙafa. Tsakani da Allah dai. Ƙungiyar ta Manchester City an bayyana cewar mai horar da ita Enzo Maresca yana sa ran cewar zai gana da Rodri a 'yan kwanaki masu zuwa su tattauna dangane da makomarsa, duk da cewar City hankalinta a kwance yake tana iya riƙe Rodri yanzu da ce ba za ta sayar da shi ba.
Ya murza mata leda na kakan wasa guda kafin ya tafi a kyauta a shekara ta 2027, tunda kwantirakinsa saura shekara guda ne kawai yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. City bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka a shirye take na ganin ta maye gurbin duk wani ɗan wasa da ya bar ƙungiyar a wannan watan, musamman 'yan wasan tsakiya, ko da ta kammala ɗaukan ɗan wasa Ayyoub Bouaddi kamar da rahotanni suka bayyana. Shi Bouaddi dama ko kowa yana nan za a siyo shi. Ka gane ai, shi yasa yanzu ke wannan lissafin na maganar duk wanda ma ya tafi dole za a mai gurbinsa, tunda ka san akwai 'yan wasa irin su Tijjani Reijnders da ƙungiyoyi irin su Nottingham Forest suke ta nazari a kansu da sauransu. Suna nan a cikin sansanin Manchester City, amma na ga Mateo Kovacic ya riƙe wuta baya son tafiya, haka zalika Nico Gonzalez shi ma ya bayyana aniyarsa na cigaba da zama a cikin sansanin Manchester City, dan ana ganin 'yan wasan duka suna ganin yanzu kamar an buɗe wani sabon shafi ne a tarihin City. To wannan shafin kowa yana da damar da zai iya yaƙin neman rigan buga wasa. Kowa yana da wannan dama, haka suke ganin abu. To shi sa kowa yake dagewa a halin yanzu na ganin ya gamsar da Enzo Maresca shine mutumin da ya dace ajiye shi, a ba shi dama kuma ya taka leda a wasannin da suke gaban City a wannan kakan wasan da ake shirin tunkara. Nace to dai duk aiki ya same ku, sai kun dage gaskiya, a'a sai kun dage mana kai ku ban da abin ka ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an bayyana cewar ƙungiya ce wacce tabbas za ta so a ce ta yi aiki fiye da yadda take yanzu haka a wannan kasuwan, amma duk da haka tana kallon tawagar 'yan wasan a matsayin tawaga mai matasan 'yan wasa da kuma nagarta tare da iyawa wanda za su ƙayatar da magoya baya kakan wasa mai zuwa. Wannan bayani ne yasa na shiga nazari akan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Na kalli ɓangaren tsaron bayan su nace dai to lamba biyu ake buƙata kawai. Lamba biyu, ka san ɗan wasa ba mai sunan shi wannan Matheus Nunes da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal shine buga wannan gurbin kakar da ta gabata, ya kamata a sama mar mataimaki. Ɓangaren tsaron baya ta tsakiya akwai 'yan ƙwallo bala adadin. Ruben Dias, Abdulkadir Khusanov, ga ɗan wasa Josko Gvardiol, ga Marc Guehi, duk sun iya buga wannan gurbin. Lamba uku ma akwai Nico O'Reilly, wannan yana iya bugawa, Josko Gvardiol yana iya buga wannan gurbin cikin kwanciyar hankali. Tsakiyar fili ko idan muka fara lissafi ma sai mun gaji. Akwai Rodri, akwai ɗan wasa wato menene sunan shi Tijjani Reijnders ne da muka yi magana akan sa, ga Oga Elliot Anderson da suka siyo shi ma yanzu haka sabo a cikin tawagar ƙungiyar, ga Nico Gonzalez, ga Mateo Kovacic, duk suna nan a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Bangaren gaba Jeremy Doku ya kammala kakan da ta gabata a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka taka rawa ƙarshen kakan wasa a cikin sansanin Manchester City. Kwarai ga Erling Braut Haaland, kakan wasa uku a jere na lashe takalmin zinare na gasar ajin Premier. Duk suna na Antoine Semenyo da suka cefano daga Bournemouth watan Janairu. Nace akwai 'yan ƙwallo isassu, akwai nagarta isasshe, kawai sai dai a jira a ga irin matakin nasarar da City za su samu a kakan wasa mai zuwa, ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool idan muka karkare, tabbas Jeremy Jacquet ya dawo atisaye, kuma ƙungiyar an bayyana cewa yanzu haka ita take jan ragamar jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Ibrahim Mbaye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Magana ake kawai ta farashi shine kaɗai abin da ya rage yanzu. Ce to su kulla magani. PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool an bayyana cewa a nasa ɓangaren su biyu duka suna da ƙwarin gwiwan cewar ɗan wasa Bradley Barcola zai dangana ƙungiyar ta Liverpool kafin kammala wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Ku ji tayi ya shiga dai tukuna, sai mu tabbatar da ƙwarin gwiwar naku. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.